Tun bayan zaɓen fidda gwani da aka fitar da 'yan takarar gwamna a jihar Gombe, siyasar jihar ta ɗauki ɗumi, inda 'yan takara da ɓangarorin magoya bayansu suka bazama dandali da teburan siyasa da ma kafafen sada zumunta, inda ake yin tonon silili da zarge-zarge gami da kalamai na ɓatanci da yaɗa labarun ƙarya da ake ganin ya fara dagula siyasar tare da tada hankula. Tuni ma aka fara barazanar shiga kotu domin neman haƙƙi. Bisa wannan ne ƙungiyoyin fararen hula a jihar ta Gombe suka nuna damuwa kan yadda muhawarar siyasar da ake yi a kafafen sada zumunta ke ƙara rikidewa zuwa musayar zagi da cin mutunci da kalamai da ka iya haddasa rikici yayin zaɓen shekara ta 2027 da ke karatowa. Malam Ibrahim Yusuf, wanda aka fi sani da 3000, shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin fararen hula a jihar Gombe.
Ana ta bibiyan tarihin juna, ana ta zagin juna da kalamai na ɓatanci. Tun ma ba a ce an fara harkoki na siyasan ba wadda doka ya tsara. Idan aka iso lokacin a wannan yanayin, to fa Allah kaɗai ya san inda muka dosa, me zai faru kuma me zai faru a jihar Gombe.
Abin da ya bayyana a fili shine 'yan takarar sun kasa taka magoya bayansu da ake zargi da rura wutar gabar siyasar birki, abin da ake ganin zai taimaka wajen karuwar matsalar. To ko me yasa magoya bayan ke yin irin waɗannan kalamai duk da cewa ba a ma fara yaƙin neman zaɓe a hukumance ba? A cewar Kwamarar Tasiu Fantami da ke goyon bayan takarar Farfesa Isa Ali Pantami, su ba sa goyon bayan irin waɗannan kalamai kuma ma suna yaƙi da su.
Ɓangaren Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ba ma goyon bayan wani abu makamancin haka, kuma hasali ma mun fidda har saikula mun barranta kanmu da irin waɗannan labarurukan da zai taɓa mutuncin ɗan takara ko kuma ya taɓa mutuncin mutane.
Shi kuma Malam Umar Dan Masani daga ɓangaren Dr. Jamilu Isiyaku Gwamna na ganin wasu masu neman suna ne daga wajen jihar ke ruruta wannan matsala saboda neman suna ko kuma fada wajen 'yan takarar.
Waɗansu ne wanda ba 'yan jihar Gombe ba daga wasu jihohi magoyan bayan wani ɗan takara daga cikin 'yan takararmu na gwamna. Baka isa ka yi wani rubutu da zaka nuna cewa ga wanda kake so ba, muddin wanda kake son nan ba shi ba ne, to za su ci mutuncinka, za su keta alfarmarka, za su zagi iyayenka. Amma mu siyasar mu ta jihar Gombe kafin wannan lokacin tsaftatacciyar siyasa ne, ba mu saba da wani abu da ya shafi na rashin mutunci ko cin mutuncin mutane ko keta alfarma ba.
Masana da masharhanta kamar Farfesa Babayo Sule na ganin ya zama dole a ɗauki matakai na takawa wannan matsalar birki.
Farko, shi kansa mai girma gwamna shugaba ne na kowa da kowa, kuma yana da dokoki da hukumomi a ƙarƙashinsa wanda ya dace amfani da su ba tare da musgunawa ba ya kawo ƙarshen abu. Na biyu, hukumar zaɓe tana da hurumi ta rubuta musu wasiƙan gargaɗi. Na uku, su kansu 'yan takarar su ji tsoron Allah, su sani Allah ya riga ya rubuta mai ci, su daina wannan abubuwa, a ja hankalinsu. Na ƙarshe, dole magoya bayan su a taka musu birki ta hanyar amfani da doka domin hana su wannan zage-zage da cin mutuncin juna.
Ƙungiyoyin fararen hular dai sun ce lokaci ya yi da 'yan siyasa za su fifita zaman lafiya da haɗin kan al'umma maimakon kalamai da za su haddasa ƙiyayya da rarrabuwar kawuna, yayin da shirye-shiryen zaɓen shekara ta 2027 ke ƙara ƙamari. Al'amin Suleiman Muhammad daga Maiduguri a Najeriya.